Na'am. Babi na 53, du'a'u man usiba bi musibatin. Addu'ar wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da wata musifa, ya samu jarrabawa a cikin rayuwarsa. Idan Allah ya jarrabe mutum da musifa, ko ta rasuwa, ko kuma ta dukiya, ko ta wani abin da ya shafi rashin lafiya mai tsanani, to mutum ya yawaita faɗan wannan, don sunna ce ta Allah, alkawarin Allah ne. Duk mai imani Allah ta'ala zai jarrabe shi. Babu dama mu yi imani ba mu samu jarrabawa ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kamar yadda yake Bakara aya ta nawa? 155, 156, 157. Allah ya ce wallahi tallahi billahi za mu jarrabe ku. Sanda Allah ya mana rantsuwa, kaga wala nabluwannakum, ga lamul qasam, ga nunut tawkid. Wallahi tallahi tabbas za mu jarrabe ku. Ba a taba imani da Allah babu jarrabawa. Aljanna gidan tsira ne, ba a shiga tsira din sai an samu jarrabawa a duniya, an yi haƙuri, an bi Allah da daɗi babu daɗi, sai a shiga aljanna. Mafhum? Tayyib. Don haka duk wanda aka jarrabe shi da musifa, idan bai so yayi barin imaninsa, to yayi riko da wannan addu'a din. Na'am. Lakani na 154.
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
اللهم أجرني في مصيبتي.
اللهم أجرني في مصيبتي.
وأخلف لي خيرا منها.
وأخلف لي خيرا منها. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. Da Allah mu ji muhimmancin wannan addu'a din. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, hadisi ne riwaya na Ummu Salma radiyallahu anha. Tace lokacin da mijinta ya rasu, Abu Salma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mata ta'aziyya, sai yana karantar da ita wannan, ya ga ta shiga damuwa, ya ce ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni bi musibati wa akhlif li khairan minha. Cewa babu wani bawa da musifa za ta auka masa ya karanta wannan addu'a, inna lillahi. Me ma'anan inna lillahi? Mukan ce daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. Gaskiya ya fi dace a ce inna lillahi, mu mallakar Allah ne. Inna lillahi, mu mallakan Allah ne, Allah ne ya mallake mu. Yadda kake tunƙaho kana da mota ba wanda ya sai taba taka ce, to sai ka amince Allah shi ya mallake ka, kuma mallakan da ya maka yayin mallakan motar da kai shine mu mallakar Allah ne. Wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. Allahumma ya Allah, ajurni fi musibati, ka balla da a musifata, ka kuma canja mun da abin da ya fita alkhairi. Sai bata wannan, sai ya ce mata duk mumini da ya karanta addu'an nan, Allah ta'ala zai ba shi haƙuri a musifar, kuma zai canja masa da wanda ya fi wannan musifar alkhairi a wurinsa. Hadithin iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 6379. Ce da ina karanta sai ce, to waye fi miji na alkhairi? Waye zai fi Abu Salma alkhairi? Ai babu. Bayan lokaci sai ga fiyayyen halitta ya zo yana neman ta da aure. Albarkan ta riƙe wannan addu'a. Ai babu kokonto Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi mijinta alkhairi. Ko akwai kokonto akai? Babu kokonto akai cewa ya fi shi alkhairi. Kaga alherin addu'ar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha.
Iyali ka rasa, mai gida kika rasa, ɗa kika rasa, ya kika rasa, kanwa kika rasa, ya kika rasa, mahaifi kika rasa, kaza kika rasa, ki wannan addu'a, Allah zai kawo miki wani alherinsa da yafi wanda kika rasa din. In namiji ne, kai riƙe addu'a din, Allah zai kawo maka abin da yafi wanda ka rasa din me alkhairi. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. In ka duba ayoyin da muka karanta na Suratul Baqara 155 zuwa 157, ai cewa wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Masu wannan siffa akwai tsira da tsira da tsira a kansu da rahama daga wurin Allah, kuma waɗannan su a shiryayyu. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan, mu riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Dukkan abin da muka rasa a duniya, Allah zai canja mana da wanda ya fi shi alkhairi in dai muka karanta addu'ar da imani da Allah. Babu abin da za ka rasa Allah bai baka wanda ya fi shi alkhairi ba. Alkawarin Allah gaskiya ne, babu yaudara a cikinsa. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sai babi na 54, addu'a inda ighmadil mayyit, addu'a da ake yi lokacin da mutum ya rasu. Idan mutum ya rasu, ana so wannan addu'a a karanta masa lokacin rasuwarsa. To kana zuwa sai ka samu mutum ya rasu, shine sai a ɗan rufe idonsa. Idan idon na buɗe, a taɓa ruwa haka. In an taɓa, sai a shafa haka, a shafa, a shafa, a shafa haka, idon zai rufu. Idan kuma yana rufe, shi kenan, sai a karanta wannan laƙani. Insha Allah, laƙani ne mai matuƙar muhimmanci. Bismillah, ustaz.